Ta kira amma ba shi ake so ba.
Ya Zakzaki ƙara yin.
Daga wannan hutu da muka je kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allahu, kamar yadda muka ji bayani daga malamanmu biyu wanda muka gayyato su, wato Barista Isaac da Adam da kuma Malam Sidi Munir Sokoto. Insha Allahu yanzu muna sa ran za mu sami wato Alhaji Ibrahim Gamawa, wanda shi ma insha Allahu za mu ji bayanansa a cikin wannan shiri namu na yau insha Allahu. To kamar yadda nake bayani ɗazun, lallai ya kasance cewa a halin da ake ciki yanzu, kamar yadda 'yan uwa suka sani, al'amarin wato fafutukar da 'yan uwa suke ba kawai su kaɗai suke ba. Fafutuka ce wadda ta kasance cewa a ƙasashe da daban-daban kuma a wurare daban-daban, mutane waɗanda suka san 'yancin 'yan adam kuma suka san menene haƙƙi suna ƙoƙari su ma suna ba da irin nasu gudunmuwa. Kamar yadda aka gani, wannan ƙungiya ta wato wadda take kasance ita ma ƙungiya ce ta fafutukan 'yan adam, wanda ya kasance kusan 'yan satuttuka kenan da suka wuce wanda su ma suka fara wannan zaman dirshan, wanda ya kasance cewa su ma suna yin Allah wadai da irin wannan zalunci da ci gaba da zalunci da gwamnatin Najeriya take yi da kuma ƙin bin doka da oda, wanda ya kasance suka nuna lalle su ma ba su yadda ba, suna nan su ma za a yi ta wannan fafutuka da su har ganin cewa an saki Malam Zakzaki Hafizahullah, ma'ana an bashi ya je ya ga likita, sannan kuma a bi umarnin kotu, wanda ya kasance kuma sannan kuma irin takura da danna hakkoki da ake ma 'yan uwa, kamar yadda barista ya yi mana bayani a cikin wannan zaure yanzu ba da dadewa ba, ganin cewa lallai ana ba 'yan uwa wato hakkokinsu a ko'ina suke kuma a kowane lokaci ne, wanda ya kasance wannan ƙungiya ta ƙungiyar kare hakkin bil'adama su ma suna ta iya ƙoƙarinsu. Alhamdulillah, su ma 'yan uwa ana nan ana ta ƙoƙari wato ganin cewa ita wannan ƙungiya ita ma an mara mata baya dangane da ita ma irin wannan ƙoƙari ita ma da take, wanda alhamdulillahi 'yan uwa suna kallo, kuma a kodayaushe waɗanda al'amarin ke hannunsu suna kira ga 'yan uwa akan irin nau'i na taimakawa wanda kowa zai iya yi, wanda wani da addu'a ne zai taimaka, wani sai ya zo wurin ne da gangan jikinsa. Kowanne dai da akwai irin nau'in wato gudunmuwa da zai bayar, wanda alhamdulillah 'yan uwa suna yi, kuma a koda yaushe ana ƙara ƙarfafa 'yan uwa dangane da ci gaba da wannan al'amari ɗin, wanda hakikani lallai zuwa yanzu abubuwan da ya kasance daman 'yan uwa za su yi kenan, wanda kuma alhamdulillah ana nan ana yi. Sai dai muna ƙara roƙon Allah Ta'ala a duk inda 'yan uwa suke, Allah ya daɗa ba su nasara dangane da wannan ƙoƙari da fafutuka da ake. Don shi wannan al'amari wato a ƙasar mu Najeriya ya zama wani abu sai dai kawai Allah Ta'ala ne zai iya gyara mana shi, wanda wa'insu lokuta da dama ko da a ce su kansu 'yan ƙasa Najeriya in kana musu magana irin yadda al'amarin yake, kuma musamman yadda ƙasar ta lalace, kawai son rai da son zuciya ake bi, ba abin da ya kasance shine gaskiya, shine doka, shine oda, wanda zaka ga in kana mutane magana, mutane ba wai ba su san ana yi ba ne, sun sani, amma suna ganin cewa su kamar abin bai shafe su ba ne, ko a'a suna ganin cewa kamar wani al'amarin ba su ne ya kamata su yi magana ba, ko kamar ba da su ne za a gyara ba, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba ne. Da kai da ni da ke da ita da kowa da kowa a matsayin mu na 'yan ƙasa waɗanda muke 'yan ƙasa na wannan ƙasa tamu mai albarka, to mu ne za mu tsayu mu tsaya tsayin daka ganin cewa wannan ƙasa tamu ta gyaru, wato ana bin tsari da doka kamar yadda ya kamata. To insha Allah muna tare da Alhaji Ibrahim Gama, wanda shi ma za mu ji daga bakinsa insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah gata mana.
To Alhaji Ibrahim Gama, barka da ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, akan kallah.
To masha Allah. To Alhaji, za mu so mu ji ya wato bayani dangane da ci gaba da wannan zaman dirshan da ake wannan satin, ya al'amarin ya gudana?
Na'am, wannan satin abubuwa masu ban tausayi da ban mamaki da ban takaici sun faru a wajen zaman dirshan da ake yi. Domin sati ne da aka kira waɗanda ragowar waɗanda aka Raguwan waɗanda ba a kashe ba, aka jikkata, aka ji musu ciwo, da kuma waɗanda suka yi asaran mazajensu ko 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko kuma matayen a mazajen da suka rasa matansu.
Alhaji Ibrahim, da Allah ko za ka ɗan dakata mana, da yake ana ta bugo waya nan haka kuma lokacin bugo wayan bai yi ba. Yan uwa masu kallon mu, da Allah muna ƙara tunatar da ku cewa da Allah lokacin kira bai yi ba, kamar yadda aka saba ba mu haɗin kai, da Allah a daina kira ɗin, a bari sai lokacin da muka sanar cewa ya kamata a kira, to a wannan lokacin ne sai a fara kira ɗin haka, don kasantuwar yanzu kiran da ake yi yana lalata shirye-shiryen da ake yi baki ɗaya. Muna fatan insha Allahu za a ci gaba da ba mu haɗin kai kamar yadda aka saba. To Alhaji Ibrahim, muna jin ka.
Na'am, to an samu bayanai daga Harisawa. Na farko dai, a misali kamar ranar da aka gayyato Malama Jummai Karofi ta zo ta yi bayani. Wato wani abin tausayi shine akwai ɗan kama nan da na zamani da ake cewa Charlie Boy, ya zo domin ya yi magana kamar yadda ya saba, don yakan bakunce mu ya nuna cewa an zalunce mu kuma abin da aka mana bai dace ba. To da ya zo sai ji maganan da Jummai, Malama Jummai Karofi ta yi, yadda ta rasa 'ya'yanta guda uku da kuma 'ya'yan da take riƙe da su ta riƙe, wanda wato 'ya'ya na tabanni kenan. Abin tausayi, sai mutumin nan ya ce ba zai iya tsayawa ba ya yi magana. Haka ya fita yana hawa, ya je ɗauki motarsa da kyar ya tafi don tausayi. Sa'annan kuma a cikin satin dai su yan isma waɗanda suke ba da magunguna in wani abu irin wannan ya faru, su ma sun ba da nasu a jawabi, sun nuna yadda suna hidima wa waɗannan mutane sojoji suka kassara, amma su ma aka zo aka da ma aka gama da su, da ma aka gama da waɗanda suka ɗaɗɗaura ma ruwa ko jini ko wani makamantar irin su, suka ce to ai ko kuke ba su magani ko to ko kuma ba ma bindiga ba ne, kashe ku za mu, ko ba ma bindiga ba ne, kashe ku za mu, suka banka wa waɗansu wuta a cikin su haka. To sannan kuma yan jaridu sun yi bayani su ma, waɗanda kamar su ne kashin bayan abin da aka gani na daga hotuna da maganganun hotuna wanda yake kamar na bidiyo da sauransu, duka su ma sun zo an ba su dama ranar Alkamis sun yi bayani, sun bayyana zalunci da ta'addanci da kisa irin na kare dangi da waɗannan mutane marasa imani wanda an ka kira su dabbobi, kayan ma dabbobi rashin adalci suka aikata mana. Sannan kuma a cikin satin dai an ƙara samun waɗansu lakcoci daga wajen shi jagoran tafiya ɗin, wato shugaban Concerned Nigerians, Deji Adeyanju, wanda shi ma ya yi bayani sosai kuma ya buɗe wuta iyakar buɗewa, har ma ya faɗi wata magana da ta kune, yake cewa Islamic movement ne kawai za ku iya wannan ta'addanci. In Burtai ya isa ya je ya kashe mutum 20 a coci na, ya ga wallahi in ba kashe shi ba. Ya ce Burtai ko Buhari wani ya gwada auka ma wani coci a Najeriya, ya je ya kashe mutum 10 kacal, ya ga abin da kasan za ta yi, ya ga yadda kasan za ta kama wuta cikin lokaci kankan. Ya ce amma da yake an samu yan uwa musulmi su ba su ɗaukan makami kuma ba su rama abubuwan da ake musu, mutane ne wanda suka fawwala al'amuransu zuwa ga Allah, mutane ne waɗanda dama suke da kan da za su iya ɗaukan duk wata tsangwama da masifa. To shi yasa Buhari da mahaukacin karansa Burtai suka yi mana wannan ta'addanci. Saboda haka satin dai an samu nasarar bayyana Ta'addanci da rashin imani da dabbanci wanda ba a taɓa samun tarihinsa ba a Najeriya. An bayyana wa jama'a, kuma hatta su jami'an tsaron da suke wajen suna za ka ga abin sun cika da tausayi sosai sosai. Sannan kuma cikin satin ne muka samu wani labari na sirri cewa da yake akan je masallacin Juma'a ko masallatai waɗansu.
To, Alhaji Ibrahim Gama,
Da an yi da sallah na'am.
Kamar wannan magana da kai wanda shi shugaba wannan ƙungiya wato Concern Nigerian Deji ya yi, wanda yake nuna cewa irin abin da aka yi wa Islamic Movement cewa ba a isa a yi wa a church ɗinsu ba haka. Shin ba ka ganin cewa wannan magana da ya yi kamar ƙalubale ce ga ita wannan ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam?
Ya ƙwarai da gaske, ita ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ai sakataranta shi zuwa ma yi kwamiti ya share ƙarya kamar wanda bai taɓa ma la ilaha illallah ba. Kai kamar wanda ma dattijo mashayi abin da ya je kenan. Ya je ya ce ya ga ya san tutar Iran na falfalawa akan Husainiya. Saboda haka shi shugaban sakataren Jama'ar Nasril Islam bai taɓa nadama ba. Ko mun tabbata ya yi magana da yawun Jama'atun Nasril Islam. Wanda kan ta fito ta ce abin da aka mana dabbanci ne kuma bata yarda da shi ba. Amma ƙungiyar da aka kafa da sunan kare musulmi ta fito, sakatarenta ya fito kamar ya bugu da giya. Ya faɗi maganganun da ko mashayi ba zai faɗe su ba. Ya nuna goyi bayan abin da aka mana, ya nuna kuma tutan Iran ne ke falfalawa a kan Husainiya, saboda haka mu masu biyayya ne ga gwamnatin wata ƙasa. Duk wai ƙoƙarin sa ya tabbatar da cewa kashe mu da aka yi ya yi daidai. Saboda haka Jama'atul Nasril Islam tana kare waɗansu, ba mu san ko su waye ba, amma mu ba mu cikin kariyar Jama'atul Nasril Islam. Bil hasali ma in muka ga abin da sakataren su ya ce, to su buƙata ma suke ma karasar da 'yan shi'an da suka rage a dauran ƙasa. Saboda haka ita Jama'atul Nasril Islam in ma tana da amfani mu wasu musulmai, to gaskiya mu ba mu ba. Mu kam cikakkiyar matsiya ce, cikakkiyar mai so a gama da mu ne. Kai ba ta ma ɗauke musulmai ba. Gara ma na Allah wata ran tana iya kare wanda ba musulmai ba, amma mu ba mu san ma abin da ta ɗauke mu ba. Saboda haka Jama'atul Nasril Islam goyon baya ta ba da dubu bisa dubu, ba ta fito ta yi magana da bakinta cewa ta abu nan ba, ko kuma ma da sakataranta ya zo wannan magana ta dabbanci da wauta da rashin basira da rashin fikira, to babu wani da ya fito daga Jama'atul Nasril Islam ya ce abin da sakataren nan ya faɗa ra'ayinsa ne, ba yawon Jama'atul Nasril Islam ba ne.
Haka ne.
Ai kuma shi Burtai din an taɓa tsare shi a coci din.
Haka ne.
Akwai wani coci a nan Utako da ake ce masa Mountain of Fire America, Mountain of Fire America haka. Ya zo wucewa sai tar an tsare hanya. Yaran za su fito su yi wani hauka, sai lalace ce musu a juya, sai wani fito su a juya. Sai Prime abin nan online ta buga. Shi wannan mutumin nan mai magana da yawon su da ake ce masa Kuka Sheka, sai ya kira su ya ce su tabbatar sun janye wannan labari ɗin. Su kuma suka rubuta masa suka ce masa mun gani ba za mu janye ba, in ba ku gamsu ba ku je kotu za mu kawo muku shaidu. Har yau kake ji wai an kai wa Buhari kukan talaka yana mutuwa da yunwa.
Haka ne.
Ba su sake magana ba.
Haka. Haka. To, Alhaji Ibrahim Gama,
So wani na
kamar yadda a cikin 'yan kwanakin nan ko in ce wannan satin wa'insu maganganu suka yaɗu cewa kwamitin masallacin babban masallacin ƙasa ya rubuta wa Buhari takarda dangane da wasiƙa dangane da halartar 'yan uwa masallaci da suke. Shin ba mu sani ba kana da bayani ko wani ƙarin bayani za ka yi mana in kana da shi?
Eh, abinda su 'yan sanda suka gaya mana cewa an kai karanmu, cewa karanmu da aka kai shine mun shigo daga garuruwa daban-daban, muna so mu ƙwace masallacin Abuja. Kuma ma wannan ba kwamitin masallacin abu nan na ƙasa ba ne kawai ba, a'a.
Masallacin da suke nan tsibi tsibi sun suka haɗu suka rubuta takarda, suka ce wai a kawo musu ɗauki, muna so mu ƙwace musu masallatai. Mun shigo cikin Abuja, kowace Juma'a sai mu shiga muna cewa dole a saki Malam Zakzaki.
Wato Alhaji Ibrahim, su kamar su 'yan kwamitin ba su ma san abin da ke faruwa ba kenan, ko ba su san inda al'amarin ya sa gaba ba kenan?
To su kam ai ka san kamar suna wata duniya ne daban, ba wacce muke ciki ba yanzu. Su a fahimtar su da tunaninsu, in shugaba yana nan yana matsayinsa na musulmi, to ko abin da ya ga dama sai yi. Su ba su san inda yanci yake ba, ba su san menene yancin ɗan adam ba, ba su san iyakar da shugaba yake da shi a wajen talakawansa ba. Su tun da shugaba ne kuma musulmi, kuma ya kashe musulmi, wannan ba zai baka mamaki ba. A lokacin tafi ne Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da aka ga barnan ya yi yawa, sai aka tambaye shi, to shin menene ka gani gashi ana kakkace musulmi? Zai ce ai gwamnati in ta ga dama tana iya kasa musulmi kashi uku, ta kashe ɗaya domin biyu su rayu. Yace kuma wannan hadisi ne. To kaga wayannan masallatan da suke Abuja mafi yawan su masallatan Izala ne. To kwamitocin suka haɗu suka yi shawara tsakanin su, kuma suka rubuta takarda. Kuma shi ne ma shi ɗan sanda ya zo yake ce mana in fa ya gan mu a titi, to duk abin da zai yi, duk abin da ba mu tsammani fa zai yi. Wannan kuma oda ne daga sama. Na ce to abin da ya rage la'alla maybe ko in kun kai mu, in kun kai ko za ku je lahira ma ku ce sai mun sai tilas Allah ya sa mu wuta kenan. Na ce mata ai kun yi, sai ke ce ai shi ya gaya. Na ce masa to ai ni ma oda nake karɓa daga sama, yanda kake karɓan oda daga sama cewa ka zo nan wajen ko kar ka zo, ko ka tafi wani gari ka je kai aiki, to mu ma haka ne. Ni yanda ka gani zaman dirshin aka bani umarni in zo. Akwai kuma inda aka ce su jagoranci muzahara, muzahara kuma babu kakkauta sai ranar da waɗanda suka ce a yi suka ce a dakata.
Haka ne. To Alhaji Ibrahim, su a irin rashin tunani irin nasu, koko zan ce a irin tunani irin nasu, mutane za su baro dukkanin garuruwansu ne su zo Abuja don ƙwace masallaci kawai?
Wannan kasan sun samu shugabannin da yake suka fi su wauta. Misali, ai Nasirin Kaduna ya faɗi wannan magana, ya ce muna ɓata masallatai, muna ɓata makarantu. To kuma har ma shekaran jiya na ko jiya a bayani nake cewa to in kuma sun ce muna ɓata masallatai, da zaran mun yi free Zakzaki a cikin masallacin, to la'asar baka ganin mu. To saboda haka in suna nufin ƙwace masallaci, to yanzu masallatai nawa nake hannun mu a Abuja? Ai sun ce mun tuɗaɗo miliyoyin mu ko muna so mu ƙwace masallatai, kuma har yau mun kasa ƙwace ko da guda ɗaya. Sannan kuma har su cikin 'yan sandan akwai deputy commissioner da kuma assistant commissioner. Sai assistant commissioner ya kita shi ba bai ga laifin a ce an shiga masallaci an ce free Zakzaki ba, amma su a kan titi ne aka hana wani a masallacin ma sai su je kwana. Kamar dan satin can da wuce a National Mosque, ai sun hana ma, sun kawo 'yan sanda ma ba damu da musulmi ne ko Kirista ba, a cikin harabar masallacin suka hana kowa sallah a harabar masallacin, suka ce a shiga ciki. Da aka shiga cikin kuma sai aka ji "Free, free Zakzaki." Har shi ma ɗaya ɗan sanda yake ce mun cikin rahoton da aka ce har wani babba ya burɗe dan da ya ji "Free, free Zakzaki" ya ɗauka za a kai hari ne ko wani abu, ya nemi ya fita a guje kuma sai gurɗe a kafa.
To
da to shi kenan sai a kama mu da gurɗayen wani matsoraci. To ce nake ce mato me zai hana ko a rahoton ku riƙa rubuta musu cewa su bi umarnin kotu? A to ai ka san duk wanda yake da mulki ko hakura mana, in ya gama shekara sa ɗaya ya tafi. Nace to a ƙasa dai za a zauna babu wanda in an yi zalunci zai yi magana? Abinda kuke so.
Aiki nan. To wannan abin da kwamitin masallatai suka rubuta babu ma ba abun mamaki a ciki.
Haka ne.
Domin an ce ma da aka yi a Area 1 ranar Juma'a da ta gabata, su a cikin masallacin yan agajin suka riƙa anti ashar kamar suna gidan caca. Haka suka yi ta zage-zage. Suka yi ta abin nan musulmai da su haka nan suka abin nan. Na taɓa gaya muku cewa wata rana kuma da aka tada muzahara, aka zo aka sa tear gas a jikin masallacin, sai yan agajin Izala na masallacin na Area 11 suka fito suna jinjina 'yan sandan, mun gode muku da kuka kori waɗannan. Alhali waɗanda yake wa maganin 'yan sandan ba kowa ba ne musulmi ba. Mun gode muku, mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri da kuka yi kaza kuka yi kaza. Saboda haka waɗannan 'yan kwamitin masallaci, kuma ma abin da baka sani ba shine kamar masallacin Abuja nan ai yana hannun gwamnati ne, shi na National Mosque. Albashin limamin sa da sauransu yana wajen gwamnati ne, haka nan ma na Area 1. Shi yasa ma haka kuma coci shi ma haka. Shi yasa ma muka yi ƙoƙarin ma wani lokaci mu kai ziyara ma shugaban cocin Katolika, abin ya gagara domin yana ganin alakan su da gwamnati da haka. Duk kuma shi National Mosque, shugaban masallatai suna ganin liman National Mosque a matsayin kamar shi ne jagoran. Saboda haka amma takarda ne ya nemi su sa hannu, dole za a zo sa hannu sannan su tura. Kuma ka san yadda suke da fada a wajen shi Buhari din, babu wani malamin addini ko babu wata ƙungiya ta addini da za ta je ta ga shi ta buga kwankwasa masa ƙofa ya buɗe sai Izala. Ɗariƙan Tijjaniya ba ta da wannan galibin, ɗariƙan Kadiriya ba ta da wannan galibin, balle mu kuma wanda idan sa idan mu bai ma gan mu bai ce a kashe mu, ina ga in ya gan mu. Inda ma yana da wani abin da zai taɓa duk 'yan shi'an Najeriya ko na duniya su miƙe kasa a dai, amma manta da su zai yi.
Haka ne.
Saboda haka wannan dai shine abin da muka samu labarin cewa su malaman limaman Abuja sun rubuta masa.
To, Alhaji Ibrahim Gama
Shi kuma bisa ga dukkan alamu kamar ya ba da umarni. Na'am.
Alhaji Ibrahim Gamawa, kamar yadda labari yake yaɗuwa cewa lallai wa'annan muzaharori da kuma zaman dirshan da ake a Abuja, lallai su kansu mutane a Abuja din suna ƙara fahimta zaluncin da ake, kuma suna nuna su ma ba su ji daɗi ba. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana akan haka?
Gaskiya a jama'a na fahimta sosai. Na farko, an ce ma akwai wani gidan rediyon FM ya ga ya kamata ma ya yi tambaya a kai. A ya buɗe aka kira waɗansu aka suna tattaunawa. To ya kuke ga batun shugaban shi'a ɗin nan El-Zakzaky? To kusan kashi 90 da wani abu, in ma ba duka ba, cewa suka yi to wai me gwamnati take yi ne da ba za ta saki wannan bawan Allah ba? Me gwamnati take yi da ba za ta sake shi ba? A bayan kotu ta ce a sake shi, shin gwamnati na so ta zama ita ke kamawa, ita kuma ke ɗaurewa, ko kuma yau kotuna ba su da wani muhimmanci ne a Najeriya? Me yasa kotu ta zama aka san gwamnatin Buhari da yawa kotu ƙasa karantsi? Sannan kuma su akwai wata muzaharar da na je na tsaye a gefe, sai na ga wani wanda ma ba musulmi ba yana hango yan uwa, sai ya ce na El-Zakzaky people, these people, wato abin da ke nufi yana cewa mutanen Malam Zakzaki ne, wayannan mutanen suna tsaya ma gaskiya sosai da sauran. Saboda haka mutanen Abuja, cikin garin Abuja, gaskiya sun fara sabawa ma da ganin waɗannan muzaharorin. Sannan kuma duk wani wanda ya gani yana tambaya me ke faruwa, me ke faruwa, me ke faruwa, ko da ma bai sani ba a mai bayani. Sannan haka zaman dirshan da muke yi shi kuma ka san dandali ne kamar wanda yake waɗanda suke zaune a wajaje irin su Maitama duka ta nan suke biyowa su tafi ofis. Hatta shi IG din ma ta nan yake biyowa ya tafi ofis, hatta shi kuma shi ma Senate President duka ta nan suke biyowa. Za a ga manyan mutane suna biyowa da safe bayan ɗaura wani makeken wata makeken tuta ta Najeriya, a cikin ta an rubuta "Free Zakzaki". Sannan kuma akwai mutanen da aka sa a gefe-gefe ɗin sun riƙe bana "Free Zakzaki" shi ma. Sannan kuma ga jama'a suna tare. Mun fara da kujeru 100, amma sai mutane suna tsaye an rasa wajen da za a zauna. To wannan yana da tasiri, tasiri, matuƙar tasiri. Jama'a suna sane, jama'a suna gani, jama'a suna fahimta, ana kuma ƙara warware wa jama'a shubhan da da aka sa musu Na cewa mu masu tsokanan faɗa ne, mu masu yi wa doka karan tsaye ne, mu ba mu bin dokar Najeriya, mu masu tada fitina ne, mu masu tada husuma ne, mu wa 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 dai har yadda kake abin nan. Saboda haka waɗannan abubuwa tabbas suna tasiri. Kuma dacen 'yan sandan sun ɗan sassauta, amma yanzu bisa ga rubutun da su waɗannan limamai gatan gawawwaki suka rubuta mashi ubangidansu, to la'alla a nan gaba kuma kaga sun dawo da kashe-kashe da zubar da jini.
Haka ne. To Alhaji Ibrahim Gama, kamar yadda ya kasance ka dan fara bayani dangane da shi wannan zaman dirshan da ake yi, dama akwai tambayoyi da yawa wanda wa'insu ba su fahimta ba, suna bayanin wai shin menene wannan zaman dirshan din. Ba mu sani ba, cikin minti 1 ko 2 wani ƙarin bayani za ka ƙara yi dangane da shi kan shi zaman da ake?
To, gamin gambizar ƙungiyoyin masu kare 'yancin ɗan adam ne da suka da ruwa da tsaki akan abubuwan da ke damun 'yan Najeriya, suka ga ya kamata su zauna su shirya wannan zama. Su da kansu suka nemi izini a wajen 'yan sanda, suka nemi izini a wajen jami'an 'yan sandan farin kaya, suka ta san zama ɗin, kuma suka ce wannan zama har sai illa masha Allah, sai ranar da aka saki malam. Wannan zama ba na 'yan uwa ba ne, amma mu 'yan uwa ne muke zuwa mu ba da namu taimakon ta wajen zama da kuma ba su manhaja ko kuma hanyar da za su bi wajen tsara abin. Muka ce musu tun da ana zama ne domin a yi juyayi kuma a nuna rashin amincewa da karan tsaye da gwamnati ke wa dokokin ƙasa akan, ko kuma an yi kun yi wannan abin ne domin a sama ma 'yan, kamar da yake 'yan shi'an Najeriya 'yancin yin ibadansu ba tare da tsangwama ba, to tilas mu zo mu taya ku raya wannan lokaci. A saboda haka muke zuwa da safe ƙarfe 9 na safe, mu tashi zuwa ƙarfe 11. To ganin cewa an taron kuma a taruwan da muke sai ga ya kamata mu kira mutanen da abun ya shafa su zo suna bayani. Amma bil hasali ba yan uwa ba ne suka shirya wannan tsari ba. Wani mutum ne da na san kukan hira da shi, ana ce masa Beji, shi ne da waɗansu yan kungiyoyi suka zo suka tsara. Mutane irin wannan sukan zo wani lokaci su abu. Sannan shugaban Awamumu Dondu, wanda ake ce ma wani sanannen ɗan kama da ake ce masa Charlie Boy, shi ma ya ta zuwa yana ba da tasa gudumawa. Saboda haka duk wanda zai yi magana a wajen da izinin su zai tashi ya bayani. Sannan kuma ko wani abu suka tambaye mu, sai ko mun tsara shi sai mu kai musu, mu ce to mu ga abin da muka kai ya kamata. In ana neman waɗanda suke ba da tallafi ta wajen tsara tafiya ko wani abu, su ne harisawa. To ana so su zo su faɗi abin da ya yi aka yi musu ta'addanci, sai su ce to hakan ta kamata sati mai zuwa nan ma an tsara abin da za a yi tun daga gobe har zuwa ranar Juma'a.
Haka ne. To insha Allah, Alhaji Ibrahim Gama, saboda ƙarancin lokaci, insha Allah to muna godiya nan ƙwarai da gaske. Insha Allah sai kuma sati mai zuwa insha Allah mun tuntuɓe ku sai mu ji ƙarin bayani daga gare ku. Mun gode, muna godiya ƙwarai da gaske. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada da manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga wannan tasha ta kuma albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Insha Allah. To bari, da yake sakonnin sun ɗan yi yawa haka, bari mu karanta koda guda ɗaya biyu wanda ya samu, wanda insha Allah sai kuma mu tafi takaitaccen, sai kuma mu tafi hutu. To ga sako daga Muhammad Jawad Kaduna, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ka kare mana jagoran mu, ya kwato mana shi daga hannun azzalumai. Sako daga Jawad Abu Haidar Kaduna. Sai kuma sako daga Musa Isa mai ruwa, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, barkanku da warhaka. Malam Abbas, barka da warhaka, ina muku fatan alkhairi tare da manyan baki, da fatan Allah ya ɗaukaka wannan tashar ta mai albarka, wannan tashar mai albarka. Sako daga Musa Isa mai ruwa. Sai sako daga Ahmad Munir Tsoho Jos, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, nan muna muku fatan alkhairi. Malam Abbas, kirana da zan yi a wannan ga wannan azzaluman gwamnati shine su gaggauta bin umarnin kotu na suke mana jagoranmu. Sako daga Ahmad Munir Tsoho Jos. To insha Allah yan dai ga sakonan kunan, za mu tafi hutu yanzu, amma insha Allah mun dawo Za mu karanta wayannan saƙoƙuna, sannan kuma za mu buɗe layi yadda kuma za ku ba da naku gudunmuwa a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu.
Hallaka ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Malaman nan duk yawancinsu sun karanta a littafansu, musamman ma na soransu, yau suka faɗi da bakinsu, addini san ba zai yiwu ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin.